Kala. A to yanzu har ma za ga mutane yanzu alfahari suke da laifi cewa wai Allah mai gafara ne. Wai wani fim ne na gani, wai suna cewa, tana cewa karka damu, ka tambayi malamai, akwai mutumin da ya kashe mutane 99 kuma ya je aljanna. Ka gani, su ba su fahimci ma saƙon ba. Wai mutum ya kashe mutane 99, wannan ana lissafin wanda ya dawo ga Allah ne fa. Shi ya riga ya tuba, ya dawo ga Allah, yana ta neman hanyar da Allah zai karɓe shi. Shi ne ake buɗe mishi ƙofan cewa kar ya damu, akwai yiwuwar Allah ya yafe mishi. To kai da baka dawo ga Allah ba, to wake baka wannan tabbacin? Ba da kai ake ba. Kai da baka dawo ga Allah ba, ai kai ka riga ka yanke tiket ɗin tafiya jahannama tuntuni. Ana lissafin mutumin da yau ya dawo ga Allah, tubarsa ta yi ta gaskiya, yana kuka, yana neman hanyar da zai nemi mafita, Allah ya yafe mishi. To shine anan ake cewa ka zo, Allah zai karɓe ka. Haƙƙoƙin mutane ka zo kuma amma lissafi yadda zaka mayar, ba haka bane? So amma mutumin da ya zamana kullum aikinsa shine rawa, harkar banza, fasikanci, zalunci, irin wayannan mutanen ne kake ce musu mutum ya kashe 99 yana da hanyar tuba? Abadan bai da hanyar tuba, sai randa ya dawo ya kuka da idanunsa bibbiyu, ya kuma yi ringa yin nadama, yana ji kamar ya kashe kansa saboda abin da ya baya. In ya tuna abin da ya a baya, sai ya ji kamar ya nitse a ƙasa. To su ake magana, ba mutumin da in ya tuna ba sai ya dariya. A sai ya dariya, ko kuma ya ringa jin cewa ai ba wani abu bane. Ba da ku ake ba, malam. Kuma wannan ma ba shari'a ba, wai a cikin shari'a annabi bane, wancan al'umma ce da ta gabata. Kuma wani misali, kamar wa ya gaya maka cewa ya tafi aljanna? Cewa aka yi mala'ikun rama sun ɗauke shi, ba haka aka yi ba? To an ce maka ya tafi aljanna? To tsaya, mala'ikun rama ke ɗaukan ran kafirai? Eh, ko na azaba? Mala'ikun rahama ke ɗaukar ran musulmai ko na azaba? Ba mala'ikun rahama ba ne? Kai musulmi ne, amma mala'iku ne za su ɗauke ka. Amma shi nuna ka tafi aljanna? Ba gashi mun lissafa irin abin da zai biyo baya ba. Wannan fa duk musulmi ne masu sallah ake magana ba. Shine muka lissafa muku ga irin abin da zai gani saboda laifin da ya tara. Gashi dai ya mutu musulmi ne, amma kuma ga abin da aka a'ajiye a kansa saboda wancan tarin laifin da ya yi. Haka ku daina rudan kanku, yan fim, ku daina rudan kanku, ku dinga tunanin cewa wai ana wai a tambayi malamai. A ba da ku ake ba, magana ake ta mutumin da ya dawo ga Allah, yana ta lissafin abin da ya baya zai gyara, da shi ake yi. Amma kai da ma baka dawo ga Allah ba, wake maganan ka? Kai magana ake kayan ki tiket ɗin da biya jahannama. Yanzu irin wannan tasahulin da malamai suke yi, wai a ringa nuna wa cewa yan fim ko wai mutanen nan wai abin da suke ba wani abu bane mai girma. A buɗe wuta ake malam, a nuna musu wuta za su je kawai in ba su daina ba. Ya danganta hanyar da za a gaya musu abin. Ko kun bayanci abin da kyau? Eh, ni na ji kunya wani malami da na ji yayi wata magana, na ji kunya da yake faɗa cewa wai wani mawaki so malam babanci ne, don Allah ya saka musu da alheri, suna harkar da'awa, to ana fatan abokinsu wani mawaki ya dawo shi ma harkar da'awa. Ana cewa to kuɗin shi, kuɗin da ya nema na harkar waƙan kuma ana buƙatan ta ya taimaka wa masu da'awa. A kun ce dawo ya tuba ya bar harkan, kuma harkar nashi ba daidai ba ne, to don me kuma za ku buƙaci kuɗin shi domin yawa? To ni barka jin gaya ma, bana karɓan kuɗin mawaka wayan harkar da addini ne ta bana karɓa. So nawa ana tallata min, ban taba karɓa, ban taba kuma bukatan ayi ba, ce bana buƙata. Eh, ko ba haka ba? Magana ake yi. Harka ka ban yadda da ita ba, to taya kuma zan yadda da kuma abin da ya fito ta wannan harka? A'a, ban buƙata.
Mafi himma kiran da kuka yi na farkon shine bar wannan harkar waƙa ya tuba ya koma ga Allah. Bai da sana'a sai me? Sai wannan harkar. Harka ce ta waƙa, haramun ne. Amma kuɗin da suka zo kuma ta harkar ba to halal ne. Amma ita kanta harkan fa harka ce ta haramci. To kuɗin da ya zo ta harkan fa, eh, kun san akwai bambanci tsakanin ya yi waƙa an biya shi kuɗin waƙan shi, to wannan daban ko? A'a, ya yabi wani a waƙa sai mai tukuici amma ba kuɗin waƙa ya biya shi ba, wannan kuma daban. Wani ya mai kyauta ba don wakan ba, wannan halal ne na shi. Wancan kuma wakan kuɗinta kuma wa daban. Ya kamata ku riga bambancewa. Saboda ba duka ba ne kuɗin mawaka yake zama a'a, ya yi waƙa sai wani ya ji daɗin waƙan sai mai kyauta, wannan daban. Sai wani ya biya shi kuɗin wakan shi, ya siya wa, ku fahimta, ya siya waƙa, to wannan kuɗin ne ya zama mai haramun harkata saboda kuɗin da aka Allah ya haramta waƙa. Amma sai wani ya ba shi kyauta, wannan halal ne. Aka ba duka kuɗin su ba ne zaka rusa. To in wancan ɓangaren ne sai ka ce ka sai ta barar waƙa, sai ka ce ba so shi, sai ka tsarkake ta tukun, ko kuwa? Eh.
Da ya waƙa aka biya shi.
Eh.
Wani ya gina masallaci.
Wai kuɗin da ya waƙa sai aka bayar shi sai ya gina masallaci, ya kyauta, amma kuma bai da lada. Ka gane? Shine karatun kawai. Ba yi da lada saboda kuɗin ba tsarkakakke ba ne. Ya gina masallaci, Allah ya saka mai da alheri, duk wanda ya salla a masallaci yana da lada. Amma idan misali kuɗin ya cakudu, akwai ta waƙa, akwai kuma wanda ba ta waƙa ba, sai ta cakudu, to sai Allah mai adalci ne shi Allah sai duba wanda ya ta ɓangaren da ta zama ta halal sai ya ba shi lada. Wance zan ba ta halal ba sai Allah ya ce baya so. Ka gane ai? Ka sai yanzu su ma mawaka suna da malaman su, su ma suna da nasu malaman, ulama'u shu'ara. Ka san Najeriya ta kai da mataki a lalacewa, ba wai 'yan siyasa ne kadai ke da malamai ba, har mawaka su ma suna da malaman da ke dan, ka gane, mai masu maula a wajen su.
Kuma akwai za ka wanda suna waƙa ko kuma suna sa
Suna sa
suna
ba daidai ba ne. Duk yana daga cikin laifi mai girma da mutum zai yi. Ba fa muna kushewa wanda ya je gina masallaci ba. To ya gina masallaci muna ƙarfafa mai gwiwa, amma sai mu ƙarfafa mai gwiwa game da wa ka gina masallaci da kuɗin halal ɗinka. Ka yadda ma tukuna, wai ka san ba waƙa mafi hatsari irin wakan ma siyasa. Shine dole sai kama wani ƙarya, dole sai ka ci mutuncin wani a cikinta, haka ne? So kuma kaga ita matsalar ta fi hatsari fiye da sauran masu waƙar soyayya, masu waƙar maula, ka gane? Kaga wannan daban ne. Amma wannan za ka yi waƙa ne na siyasa, to kaga dole sai ka soki dan adawan wancan, wato rura wutar gaba ne ma tsakanin musulmi. To kai kuma hanyar cin abincin ka kenan. Shin ya halatta in ka gina masallaci Allah ya ka? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa me tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓan kamiya maya. Ka je lokacin da aka gina Ka'aba, wallahi ba lokacin musulunci ba ne, jahiliya ne fitik. Amma da aka zo za a gina Ka'aba sai suka ce za su sabanta ginin Ka'aba ne. Sai suka ce dun ba a bukatan kuɗin giya, caca, ba a buƙata. Idan kana kallon masallacin Ka'aba ko za a ga wani ɗan ƙaramin foundation ta gaba. Kun ga wajen? Kana iya ganewa, kana iya kallon wajen? Kun san me dalilin wannan? Baka taba tambayan kanka ba wannan ɗan zagayen da aka yi na course kamar biyu zuwa uku ta ƙasan Ka'aba me ya shi ba? So wannan abin da ka gani shine asalin foundation ɗin Annabi Ibrahim da ya saura. To rashin kuɗi ne ba a samu complete ba, sai aka bata haka. Saboda duk kuɗin da mutane suka kawo ya saba da su a jahiliyan ma ba su yadda a kawo kuɗin haram a gina masallacin Allah, ɗakin Allah da shi ba. To sai da kuɗin ba su kai ba, shine kaga wannan gurin bai samu ya shiga, aka bar shi haka. Shine ai da Annabi ya zo da aka yi fatahu Makka da manzo Allah sai ya gani sai ya ce oh, da ci ce wa Nana Aisha, ba duk mutanen ki sababbin musulunta ba ne, Da sai in sa, tunda yanzu akwai kuɗi, da sai in sake rushe Ka'abar, sai in mayar da foundation, in shigar da wannan gurin ciki. Kun gane? Ya ce ba duk inda a ce mutanenki ba sababbin musulunta ba ne, yanzu da zan rushe sai a ga kaman zan zo da wani sabon abu ko a ta rigima. To amma tunda sababbin musulunta ne, sai manzo Allah ya ƙyale su, sai ya ƙyale Ka'abar a haka. Amma dai muhallin shahid, rashin kuɗi ne wadatacce yasa ka ganta a haka. To kuma sai ka je ka karanta tarihi bayan rasuwar manzo Allah ne ya biyo baya. To ba tarihin ba daɗi, abubuwan da suka biyo baya ba daɗi ga rigingimin da aka yi akan wannan abin. Dan akwai wanda ya zo ya dan rushe ya mayar da ita din, wani da ya zo kuma ya sake fito da ita. Wannan ka karanta tarihi zaka ta ganin wannan. An samu wani bayan rasuwar manzo Allah ya mayar da ita din, tunda ya ce tunda annabi ne ya ce ba dan mutane sababbin musulunta ba ne, da zai ɗan kwance ginin Ka'aba ya mai da wannan ɗan foundation ɗin ƙasa ya mai da ita ciki. To annabi sai ya rasu har ba a yi ba, sai wani da ya zo sai ya zo shi ya ce to tunda aka yi ta rigima, ya mayar da shi, wani ya zo shi kuma ya sake cirewa. To shine yanzu ka ganta an bata haka a yanzu yadda take, haka Allah ya so a bata. To a babu hallin shahid, rashin cikakki kuɗin halal ya hana a kammala ginin a lokacin. Da amma zai zo sato kuɗi kai sai zai gina katon masallaci a da ce dan aljanna ne. A zo kamar za a mai sujuda mala, kuma ƙarya ne, kuma ɓarawo ne wallahi. Kuɗin gwamnati ya sato. Ya zo gina masallaci, ko kuɗin haram, kuɗin abubuwa ce ta ga sunan dai. Ya zo gina masallaci, sai mu ce to Allah ya ba mu lada mu da za mu yi sallah ciki, amma kai baka da lada. A kai baka da lada saboda hanyar da yawan. To saboda haka ba a buƙatan kuɗin mutumin da ya je ya nemi kuɗi ta wata harka wai a ce a ba ku yi da'awa. Allah kar ku yarda da wannan. Ai da'awa ko ba za ta yi albarka ba. Ni araba dai a raina gaskiya ban yarda da wannan ba. Yasa akwai sanda muka tashi neman taimako akan wasu harkoki, ni an ce min tabbas in ba da akan nan ba za a sa min kuɗi masu yawa, amma daga wata mawaƙiya ne, nace ba na so. Nace wallahi ba ma buƙata. Nace wallahi aka ce za ta sa kuɗi masu yawa. Nace a in dai daga wajenta ne kawai ta rage, ba ma buƙata. Gobe ta fito ta mana gori, mu ce waƙa ba kyau, ta ce kuma ta ba da kuɗin waƙa. A Allah ya kiyaye. Da saboda haka a cikin wannan kenan. So littafin mu saura kaɗan, insha Allah ta'ala za mu tsaya nan. Ramadana saura kwana nawa? 17. Lallai kam lokaci ya sati 2. Lallai kam akwai lokacin ya zo ya karasu da dama mai wahalan a shiga watan Sha'aban ne, ana shiga za ga irgi yana ta tafiya. Allah ta'ala ya samu dace, ya samu wani lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.